Gaskiya ne, wani miyan sai a maƙota. Za mu biya fiye da kuɗin da ake biya a minimum wage, ma'ana za mu biya kimanin naira 500,000 kowanne wata ga ma'aikatan da za mu ɗauka. Wannan firicin da ya fito daga bakin Managing Director na Canmax Company wanda yake ƙasan China. A 'yan kwanakin nan dai gwamnan jihar Nasarawa ya yi tafiya ya shiga ƙasan China, a inda ya je ya tattauna da wasu kamfaninnika wanda sun riga sun sa hannun jarinsu a jihar, kuma ya ƙara haɗuwa da kamfaninnika wanda suke da ra'ayin su zo su sa hannun jarinsu a jihar. A inda ya fara haɗuwa da wani babban kamfani na tractors wanda suka fi ƙwarewa a al'amuran kayan gona, wato Lovers Company kenan, a yanda suka tattauna yadda za su yi su kawo wa jihar ci gaba ta harkokin noma na kuma yau da kullum. Saboda jihar Nasarawa Allah ya albarkace ta da ƙasa wanda yake ɗaukan abubuwa daban-daban na shuka, so suna da ra'ayin su shigo jihar su sa hannun jarinsu a gefen noma. Daga nan kuwa takanas ta Kano ya wuce kamfanin Canmax, wanda su kuma sun ƙware a gefen amfani da lithium battery kenan. Shi dai lithium battery dai, in ba ku manta ba, yanzu duniya shi ake yayi, saboda yanzu an samu ci gaba na motoci wanda za su ke amfani da batir, watan ba fetur ba. To wannan kamfanin dai ta riga ta sa hannun jarinta a jihar, kuma ta ƙara sanar da gwamnan inda za ta ƙara faɗaɗa hannun jarinta a jihar. Wannan ma'aikatan da za a ɗauka yawanci za su kama 'yan jiha, kuma za a biya kimanin naira 500,000 ga ma'aikata wannan matsayinsu bai kai can ƙasa can ba kuma bai kai sama can ba.